Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shirin ne da ke gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasan domin tattaunawa akan abubuwan da suka shafi siyasa, ilimi, kasuwanci, zamantakewa da sauransu. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tare da ni Amina Adam. To kamar kullum dai, yau ma muna ɗauke da wani sabon maudu'i wanda za mu tattauna akan abin da ya shafi wato rashin aikin yi a tsakanin matasa. Akan haka ne ma muka gayyato wani babban bako domin tattaunawa akan wannan maudu'i. Amma dai kamun mu shiga cikin shirin, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo za mu shige cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga ɗan hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu shige cikin shirin kai tsaye. Kamar yadda na muku bayani kamun mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, za mu tattauna akan maudu'i mai taken rashin aikin yi a tsakanin matasa. Akan haka ne kuma muka gayyato babban bakon namu domin tattaunawa akan wannan maudu'i, wanda babban bakon namu na yau shine Dr. Mansur Ismail, wanda ya kasance wato shahararren matashi a ɓangaren likitanci, sannan kuma jagoran wannan ƙungiyar likitocin matasa na Smilex ne. To, Malam Mansur, ko in ce Dr. Mansur, kar rage ma matsayi, barkanka da shigowa cikin shirin.
Barka da hajiya.
To, kamar yadda ka ji na yi bayani a farko, maudu'in da za mu tattauna a yau shine rashin aikin yi a tsakanin matasa. Amma da farko dai, menene kake gani yake haddasa rashin aikin yi a tsakanin matasa a faɗin ƙasan, duba da cewa zaka ga al'umman maza da mata matasa sai ka gan su rututu ba su da aikin yi sai zaman majalisa da sauransu? Menene kake gani yake haddasa wannan rashin aiki?
Ok, da farko dai ina gode wa Allah Madaukakin Sarki wanda ya bani iko na samun halartar wannan gayyatar da aka min daga wannan tashar mai albarka, Kaftan TV. Kuma na ji daɗin wannan topic ɗin da kuka kawo domin wayan ma matasanmu da kai akan abin da zai amfanar da rayuwarsu ga baki ɗaya da kuma iyayenmu. So da farko, in kika duba yanayin da abubuwan ya kasance, yadda matasanmu suka tsinci kansu a yau, babu aikin yi sai zaman majalisa, sai kallon ƙwallo da kuma wasu abubuwan da ba su da wani amfani ko tasiri a rayuwarsu. Ni a nawa ra'ayin, ko kuma in ce a bisa wasu binciken da na yi, na gano da cewa wa'annan matasan da suke kara zube babu aikin yi, akwai sakacin iyaye ma a ciki. Domin a lokacin da yaro ya taso ya kai wani Munzali wanda ya mallaki hankalinsa, ya kamata a ce iyaye sun yi tunanin, okay, wannan yaron namu ɗin wani aiki ne zai yi daidai da shi na koyo, bayan yana zuwa makaranta, in ya dawo ya je gurin aiki. To a lokacin da zai gama secondary school nashi, to zai kasance zai iya sa hannu akan wani abu inda shi ma zai iya dinga samun wani abin da zai taimaka ma kanshi har iyayen nasa. Amma sai mu gan iyayen namu wasu akasarin haka suke, sai su ce, "A ni na fi son yaro na ya yi karatu, ya natse ya karatu yadda ya kamata." Meanwhile, a inda ma ake karatun, akwai wani course inda top subject inda na gan ake yi, entrepreneurship ko? To amma ba a ɗaukan shi da muhimmanci, ba kamar yadda gwamnati ta ɗauke shi da muhimmanci, makarantu suka ɗauke shi da muhimmanci ba, because ya kamata a ce a makarantu ana yin shi ne, ana yin practical ɗin shi, sa'annan an ɗauki ƙwararrun malamai akan wa'annan topic ɗin ko subject. Amma sai mu ga akasarin haka ne. To shine yasa nake ganin a lokacin da yaro ya gama secondary, Sai ki gan ba wani aikin yi face kawai a yi ta gararan ba a gari, ana zama majalisa. Kafin ki sani, wani aboki wanda dama yana da gurɓataccen tarbiyya zai zo influencing ɗin yaron, ya kasance kuma tarbiyyar da aka ba da tun farko ya watse. So ina ganin
To, ka yi a bayani akan cewa akwai sakacin iyaye, amma baka ganin banda sakacin iyaye, a su kansu gwamnati ya kamata a ce su duba su samu wani kalan irin su shirya wani wato irin program hakan nan, ko kuma wani abu da za a ringa samun matasan nan da ba su da aiki a anguwa, ana janyo su, ana nuna musu wani ayyukan yi domin su iya riƙe kansu, ko kuma kamar wayanda suka yi karatu kuma ya kasance suna zaune a gida ba su da aikin yi, a samu wani wajen inda za a iya cuccusa su? Baka ganin akwai wani ƙoƙari da ya kamata gwamnati su yi akan matasa din, tunda kaga dai matasan nan su ake cewa su ne manyan gobe? To, baka ganin akwai wani dan sakaci ta ɓangaren su gwamnatin?
Eh, to gaskiya ita gwamnati ma tana da hurumin da ya kamata ta buga don ganin cewa an magance wannan matsalar. Domin a sauran ƙasashen in kin duba, a misali kamar China, za ki gan yaransu ƙananu suna sarrafa abubuwa. Wasu za ki gan yaro ne bai kai wasu shekaru ba yana da kamfani, ko kamfanin haɗa wuta ko wani abu dai haka. To babu abin da yake ba su sha'awa da kuma damar yin haka face tallafin da suke samu daga gwamnati. Kamar akan dan samun incentives a ɓangaren revenue, wato wani lokaci ma akan iya cewa tun da ƙaramin kamfani ne ba sai sun biya revenue ba, ko kuma akwai wasu lokutan da za su biya, akwai lokacin da ba za su biya ba. Sa'annan akwai wasu tallafin da gwamnati take badawa kamar irin low loan interest ko bashi kenan, wato za a rage musu percentage ɗin da za su biya na bashin da za su ansa. So sai ki gan wancan abubuwan nan suna ƙara motivating ɗin mutane na ganin cewa sun fara abu ma da kansu. Amma za ki gan a wasu lokuta a nan ƙasar namu ɗin, duk da cewa gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, amma sai ki gan kuɗin ba a san ma inda suke shiga ba. Ana ware kuɗaɗen nan don ganin cewa an yi wa'incan abubuwan, amma duk da haka sai ki gan ba a cin ma wa'incan abubuwan, because za ka yi ta applying baka samu ba, kuma an ce ana badawa, to ina kuɗin yake shiga? To saboda haka za ki gan wani ma da ya fara shekara ɗaya, biyu, ya fasa abin da yake, because babu jari. In babu jari kuma babu sana'a, because komai yana son jari. Saboda haka ita gwamnati so samu, kamar yadda kika yi bayani, ya kamata su ƙirƙiri abu na gaske wanda za su tabbatar da abin nan ya kai inda ake so, na ganin cewa an ja wayannan matasan a jiki, ana organizing din wasu programs wa'inda sukan koyar ma matasa da wasu abubuwa na sarrafa abu, sabon abu, so that mu ma in muna sarrafawa za mu iya dinga kai wayancan abubuwan nan ƙasan waje ana siya. Kin ga aiki ya ƙaru, wanda ya fara zai iya ɗaukan wasu na ƙasa da shi, su ma Allah ya sa sun iya aikin za su iya fara nasu, tunda ga wasu hanyoyi wayanda gwamnati za ta iya tallafa musu na ganin cewa su ma in sun taso za su iya farawa. To kin gan akwai wannan ƙwazon nan da za su iya samu ba tare da sun samu shakku a kai ba. Amma gaskiya yawanci abin da yake sa yawancin matasanmu yanzu za ki gan ba sa yawan sa jiki a gurin koyon aiki ko kuma wani abu haka shine ko ka koyi aiki, akwai wasu aikin da dole da kuɗi kake iya fara shi. In babu kuɗi ba za ka iya fara ba, kuma maybe iyayensu ma gajiyayyu ne. Saboda haka muna ganin gwamnati ta yi ƙoƙari don ganin cewa ta sa himma a ganin an cimma wa'annan abubuwan da suke cimma tuwo a ƙwarya.
Wato kuma idan ka duba su ɓangaren su matasan, duk da za a iya ce wasu iyayen suna iya bakin ƙoƙarin su, sannan kuma a wani ɓangaren a gwamnati suna ɗan yin wasu 'yan ƙananan abubuwa don ganin cewa sun ɗan sassa matasa a ciki. Su kansu matasan, wasu a al'umma sai kaga kaman su aikin ma ba shi ba ne a gaban su. Ya kake kallon irin wannan abu?
Eh, to lalaci ne irin namu na matasa, because kowa yana son ya samu kuɗi da wuri, kuma ba ta yiwuwa. Ko mutum da ya kasance ya zama hamshakin mai kuɗi yau, da za a tambaye shi ta wani hanya ka bi ka samu wayannan kuɗin, to wallahi ya fara baki labari, to sai kin tunanin kai, Hanya mutumin nan da gaske yake faɗa? Because wasu abubuwa ne na yanayin gwagwarmaya da ya yi wanda ko ke kina ganin kai ni hanya zan iya kuwa, amma dole sai mutum ya yi kafin ya kai wannan matakin, domin in baka yi ba, babu yanda za ka yi ka kai matakin nan. Amma kika duba sai ka sa kai, Ka yi himma, kuma ka hana kanka bacci, ka yi ta addu'a da wasu abubuwa.
Wato sai ka sa kai, sai ka yi niyya.
Amma za ki ga matasan mu na yanzu, ba zan ce duka ba, akwai wasu jajirtattu. So za ki gan kawai su a samu kuɗi yanzu yanzu. Za ki ga akwai wani abin da ma yanzu za ki ji ana cewa ko mene ma da suke yi nasu na waya.
Su kamar irin su trading ɗin nan.
A'a, ba trade, ai trading shi ma wani hanya ne na samu wanda yawwa, kuma shi ma fa sai an wahala ake samu, because na san yawancin sai an koya ma wasu lokuta.
Na samun kuɗi, dan sai an koya haka,
Wani mene ko Yahoo ne suke ce mai ko wani abu dai makamancin haka. To za ki ga wani lokaci salon damfara.
Salon damfara dai kenan.
To za ki ga wani lokaci shi din ma fa sai an koya, amma sun san koyan ma cikin maybe just few time ne haka kawai da ka dan iya damfara.
Cikin
Wani ma dama yana da halin damfaran.
Eh, dama ya iya mu mutane wayo in dai salon ƙwace kuɗi ne ya kware.
Ya iya ma mutane. Yawwa, ko wani abu. So kin gan ba tare da ya wani aiki na wahala ba, zai ta damfaran mutane, yana samun kuɗi, yana siyan abu, iyaye ba sa tambaya na ka samu kuɗi. To kin ga abokin shi shi ma zai, ah, to ai wani shi ma fa gashi kuma iyayen shi ba su ce kuma ba, ni ma bari in dan sa kai. To yanzu abin ya zo ya zama an samu irin lalacin nan, yawanci ba sa son aikin yi. Wannan kuma bai samu irin wancan abin ba, ya gwammace ta zaman gida, iyayen shi suna ci gaba da ciyar da shi. To iyayen kuma ba sa tunanin wani rana fa in ba su, ya yaro na zai yi? Su gani suke ai gata ne suke masa. Saboda haka ya kamata iyayen mu su hankalta domin a kare matasanmu daga fada cikin wani yanayi bayan baransu, insha Allah.
Sosai. To idan muka duba baya ga dalilan da suke kawo rashin aikin yi a tsakanin matasa, za ka ga saboda wannan rashin aikin yi a tsakanin matasa ana samun ƙalubale da yawa a cikin al'umma, wanda yakan kai ga yawanci za ka ga an ce rashin aikin nan ko kuma kila ƙarancin ilimi da sauransu zai kai ga matasan su je su fara shaye-shaye, su ringa bin abokanan banza, har ya kai ga su fara kashe-kashe, sata, fashi da wasu abubuwa dai da bai kamata ba, wanda za su dami al'umma, su addabi al'umma, su ɓata gari da sauransu. To ire-iren wayannan ƙalubale, ya kake ganin tasirinsu game da rashin aikin yi a tsakanin matasa? Rashin aikin nan wasu kalan ƙalubale ne suke kawowa?
Eh, to gaskiya rashin aikin yi yawanci ba abin da bai kawowa. Because a lokacin da mutum ya ji shi babu kuɗi a aljihun shi, to yana ganin ko me ma zai iya yi. Because akwai wasu matasan da ma kin zauna da su kuna bayani ko kuna fira, a nan za ki dinga jin wasu abubuwan da kai kana tunanin ma fa wannan yana da hankali ko ya san me yake faɗa. Amma duk rashin aikin yi yana ganin ai shi kawai kowane abu ma zai iya yi. Za ki gan kamar shaye-shaye, rashin aikin yi yana ja sosai, because a lokacin da yaro ya taso ba sa shi gurin aiki ba, inda akwai wanda zai kwaɓe shi in ya fita waje, ba a sa shi makaranta ingantacce ba, inda in ya je ma za a san ya je, in bai je ba an san bai je ba, kuma za a kira attention ɗin iyayen, da wasu abubuwa dai na gyara tarbiyyan yara. To yawancin kika duba za ki gan ba a ma yin wannan, shine yasa yanayin ta'addanci da kuma wasu abubuwa ya ƙaru a cikin al'umma. Kamar abin da ya faru a Kano kwanakin baya, za ki ga an ce kamar an kashe mutane bakwai ko?
Iyalai guda aka kashe, mata da 'ya'yanta guda shida.
Waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. To za ki kin ga ma har da rashin aikin yi a ciki da kuma jahilci irin na mutanenmu, domin a cikin rashin aikin yi ba abin da mutum ba zai iya yi ba, kamar yadda na yi bayani. So samu gwamnati ta yi ƙoƙari ta dinga wayan mutane da kai akan aikin da zai iya kasancewa zai fi dacewa da su based on yanayin ƙasarmu, kamar irin wasu abubuwan da za su iya dinga yi na irin wanda za a iya dinga fidda su ƙasan waje ana sayarwa, wanda zai dinga jan mo, zai dinga kawo mana wani yanayi kuma na aiki na ci gaba na ƙasan namu.
Because na san akwai sauran ƙasashe wanda za ki gan wayannan fitilun, za ki gan yara ne ke haɗa shi. To yanzu duk duniya ga baki ɗaya za ki gan maybe a China ma ake ordering ɗinsu. To za ki je ki gan ƙananun yara ke ma haɗa shi. To amma irin wayannan za ki gan yara, zai wahala ki gan yaro ma wai yana shaye-shaye, yana wani abu, because yana da aikin yi kuma an ba shi ingantaccen ilimi. Domin a cikin ilimin da ake baka ana nuna maka in ka sha abu kaza zai illatar da kai, in ka yi abu kaza zai illatar da kai. To me yasa mutum zai sha? To kamar mutum ne masu shan barasa. To bayan an karantar da kai, ka gane fa wannan barasan fa in ka sha shi zai iya affecting din liver ɗinka ko kuma zai affecting din wani sashi na jikinka. Mutum zai sha? Ai duk wanda ya sha ya zama mahaukaci kenan, because an ga an wayar ma da kai akan haka, kuma still ka ci gaba da yin haka. So ina ganin a taƙaice iya abubuwan da nake ganin yake iya janyo wayannan ta'addancin da ake fuskanta kenan a bisa rashin aikin yi.
To ka yi magana akan irin kaman wasu ƙasashe da ke waje wanda suka ci gaba, irin abubuwa kamar irin su wutar lantarki da wasu ƙananan abubuwa matasa ne suke yin su. Ba ka ganin wannan rashin aikin yi a tsakanin matasa zai iya jawo koma baya a cikin tattalin arziki na ƙasan, wajen ganin cewa to ba matasa da za su taso su ɗanyi wasu ayyukan da zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasan? Ba ka ganin wannan rashin aiki yana ƙara jawo koma baya a wannan ci gaba ta wannan ɓangaren a ƙasan gaba ɗaya?
Sosai, ai rashin aiki yi yakan jawo koma baya sosai a ƙasa, because a lokacin da matasan ku ba su da aikin yi, to yana rage muku wani kima ma a idon duniya sosai, because babu wani abun da za a iya alfahari a kai akan cewa wannan fa mu muke yin shi, duk inda kuka je kuka gan kaza to mu ne. Ko ba haka bane? Amma ba da inda ya kasance komai siya ake yanzu, hatta toothpick yawanci za ki gan daga ƙasan waje ake kawo mana. To me amfanin haka?
Wanda ya kamata a ce muna
wanda ya kamata a ce a nan ƙasan ake yi da wasu abubuwa da makamanta haka. Za ki ga yawancin products ɗin da a ta ɓangaren magunguna, yawancin magunguna a cikin kashi 100 na magunguna, to kashi 95 daga ƙasan waje ne. To shi ne yasa za ki ga magani a not irin mutane ba sa iya samun daman siyan magunguna ingantattu, sai dai magungunan da za ki gan da sai ka sha ma guda biyar, ni wa an rubuta biyu za ka sha, to amma sai ka sha biyar za ka ji ya ma wani aiki. Amma still akwai irin wa'incan magungunan da za ka sha biyun kuma za ka samu sauƙi, suna nan amma suna da tsada, domin me? Ana shigowa da su ne. Saboda haka a lokacin da aka ce akwai wani abu wanda ƙasa take yi wanda matasa ne kuma suke kan abin, to za ki gan revenue, wato haraji, zai bunƙasa.
haraji
Da kuɗin harajin nan za a dinga gina ƙasa, ba sai an nemi wani tallafi daga ƙasan waje ba, ba sai an nemi wani abu wanda an ji an ciyo bashi, wanda kuma daga baya akwai kuɗaɗen da za a iya ɗora muku a kai, wanda kuma da bashi ɗin ne za ku sake biyan bashi. Ko ba haka bane? So amma ya kasance ana sarrafa abin yadda ya kamata, in aka ciyo bashi a ba mu matasa a kan abubuwan da suke yi domin su bunƙasa al'amuransu, to daga abin da suke yi ɗin nan sai a biya bashi, kuma an ƙara samun riba wanda za a gina ƙasa da shi.
Wannan sosai hakan. To kuma in baya ga hakan, in aka duba ɓangaren siyasa, kamar siyasan ƙasar gaba ɗaya, su wa'annan matasan idan ba a janyo su a jiki ba, an ba su aikin yi sannan ko kuma an gina su ta wani ɓangare, ba ka ganin zai shafi ɓangaren siyasan ƙasan, duba da cewa yawanci fa wanda suke siyasa na yanzu duk tsofi ne, duk shekarunsu ya ja da waye waye, wanda ya kamata a ce su ya kamata su ja gefe ne su huta, su ringa nuna ma matasan, suna koya musu, to ga abin da za ku yi a ɓangaren siyasa, ga abin da za ku yi, ya zamanto cewa su kawai ba da shawara suke, ba wai su ne da hannu dumu dumu a cikin siyasan ba. Su wa'annan matasan ne ya kamata a janyo su a sa su cikin wannan siyasa. Ya ka kalli wannan matsala a duba da yanayin yadda aka bar matasa sakaka ba a janyo su a jiki?
Eh, to gaskiya zan iya cewa matasan su suka fi hassasa abin da ake ciki yanzu, because matashi ne ya taso, kamar yadda muka faɗa, ba sana'a, ba aiki yi, makaranta ka ƙi zuwa.
Kin ga ya yi losing hope a wannan ɓangaren nan, to yana neman soft landing ma kanshi inda zai samu kuɗi da wuri. Sai ga, oh, ai siyasa ma fa tana kawo kuɗi. Sai ya je ya manne da wani ɗan siyasa. Da ya je ya manne da shi, to yana son a yi recognizing ɗin shi a matsayin ɗan a mutu na wancan ɗan siyasa. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai ya kasance ko ma me zai iya yi akan wannan ɗan siyasan domin me? A bashi mashin roba roba ko kuma a bashi kuɗi. In an bashi kuɗin ma, nawa za a bashi? In kin duba, saboda haka kuma su daman wa'annan manyan abin da suke so kenan.
Maimakon a jawo
Maimakon a jawo su a lokacin da yaro ya zo muku akan yana son ya zama dan a mutunku ko shi fans ɗinku ne, sai ku ce, "Okay, yanzu abin da za a yi, akwai scholarship ɗin da muke badawa, za mu tura ka ƙasan waje, ko kuma a nan ƙasan ma za akwai makarantar da muke ji da shi, za ka amfana, zai amfanar da kai sosai. Bari mu tura ka, mu biya ma school fee ga baki ɗaya, mu ɗaukan ma nauyin abubuwan ka, tun da eh ka nuna kana yin mu tsakani ga Allah, to ni ma ina yin ka, domin in je ka zama wani, ni ma za ka iya taimaka min nan gaba bayan bana kan wannan matsayin, ko kuma wani rana zan iya ɗora kama inda nake." Amma akasarin haka ake samu, sai ki ga su 'yan siyasan mu na yanzu, wasunsu wallahi sai su ja ka a jiki, su yi ta amfani da kai. Yau in wani ya musu ba daidai ba, su tura ka, su ce ka je ka kashe wani, ko kuma ku je ku illata wancan, ko kuma za a dan fita taron siyasa, a baku adduna, a baku gora, a baku kayan shaye-shaye. Kin fahimta? To da lokacin da aka fara miƙa muku abubuwan nan, to ana kashe muku gaban ku ne baki ɗaya, ba ku da wani abin da za ku iya amfanar da kanku nan gaba. Daga baya kuma in ɗan siyasan da kuke mai ɗan a mutu ɗin ya zo ya bar kujeran, to kun zama Abin tausayi, ba wani abin yi.
abin tausayi.
Haka ne ko ba haka ba ne? So da haka in kika duba za ki ga hatta su 'yan siyasa waɗanda suke a matsayin iyayenmu, jagororinmu, wallahi yawanci da hannayensu a ciki, domin a yau in suna son su gyara abin nan, sun san matakin da za su bi na ganin cewa matasanmu an jawo su a jiki kuma an nuna musu yadda ake wa'annan mulkin. Amma kwata-kwata ma kusan ba a son ma matasa ma su shiga wannan ɓangaren, because suna ganin ai in sun shiga za a watsar da su da suke a kai, kuma ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Shi ne yasa kullum muna ƙara ci baya ne a wasu sashen namu. Ake ga ɗan siyasa har yanzu zai iya, wallahi duk wahalan da zaki je ki gama ma ɗan siyasa, wani lokaci har ya gama ba abin da zaki samu face kawai ya baki ɗan 10,000 ki je ki ci abinci. Wani rana ya ɗan nema 200,000 ya baku, kuna ganin ai ya muku komai. Amma shi matashin da yake da aikin yi, wallahi gani yake wahala kawai kuke yi, because shi a rana ma sai samu 10,000. Ko ba haka ba ne? To amma in ya kasance ka je kana ta bin ɗan siyasa, me zai iya tsina nama? Kuɗin aure ma in an ma, a lokacin da ka ce ban yin ka, kuma za a ma gori a ce a wato abin ya mun ma aure, shi kenan ka guje mu, ba komai, an ma gori. Daga nan kuma kin gan kuma girma ya faɗi.
Haka ne. To bari mu je mu ɗan numfasa, idan muka dawo sai mu ɗora akan wani. To masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Kar ku yi nisa da gaban akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu. You say you forget. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Dandalin Matasa. Har yanzu dai muna kan wato maudu'in namu na yau, wato rashin aikin yi a tsakanin matasa. Yanzu shirin zai ɗora daga inda ya tsaya. To madalla, barkanmu da dawowa, Dr. Mansur.
Na barka da Hajiya.
To kan mu tafi, muna cikin, ko in ce kana cikin mana bayani akan yanayin yanda su iyayenmu 'yan siyasa suke gurɓata a rayuwar su matasa ɗin, Wajen ganin cewa sun yi amfani da su ba tare da sun ja su sun nuna musu aiki wanda zai amfani al'umma, ya amfani gwamnati, kuma ya amfani su su kansu ba. Maimakon haka sai dai su ga sun lalata rayuwarsu wajen ganin sun yi amfani da su, sun cimma muradunsu, da ƙarshe kuma su yada su da sauransu. To mu je zuwa gaba, bayan irin waɗannan matsaloli, menene kuma kake ganin yakan iya haifar da wato rashin aikin yi a tsakanin matasan yake iya haifarwa a al'umma, game da abin da ya shafi gwamnati da ma al'umma gaba ɗaya?
Eh to, a lokacin da rashin aikin yi yayi yawa, to ci baya ne ma ƙasa baki ɗaya da kuma ita gwamnati. Domin kuɗin da ya kamata gwamnati ta dinga kashewa wurin bunƙasa kamfanuka, bunƙasa ɓangaren lafiya, bunƙasa wasu abubuwan da za su kawo ma ƙasan ci gaba, to za ta dinga kwasan wayancan kuɗin tana gyara tarbiyyar yara matasa. To yanzu a misali, abin da ya faru a Kano, inda yaran nan suka je suka kashe ya matan wannan bawan Allah da 'ya'yan shi da ba su san hawa ba san sauka ba. To yanzu wayancan yaran da aka kama da aka ce hannayensu yana cikin wannan kashe-kashen da aka yi, yanzu ba suna prison ba? Prison ɗin da suke, suna cin abincin gwamnati, suna shan ruwan gwamnati, suna samun kulawan gwamnati. In ba su da lafiya za a ba su magani. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma ga masu tsaro da ake sawa a gurin, kuma duk kuɗi ake biya. Wayancan abubuwan ne ya kamata a ce wani ɓangare ne kuma take amfana da wayannan kuɗaɗen nan da aka zuba a gurin nan. Kin ga wannan ma ci baya ne, because duk kuɗin da ya fita ta wani ɓangare da ba a sarrafa shi da kyau ba, to ya zama wani loss ne. Yanzu mutanen nan, a ce ma a misali, kafin a kashe su ma sun ci abincin nawa, sun samu kulawa na nawa? Saboda haka matasanmu suna da hannu sosai gurin matsalolin da ƙasar nan ma take fuskanta. Amma gwamnati ita ma ya kamata su tabbatar da cewa an samu wasu tsare-tsare da ake badawa a makarantu ko kuma makarantun islamiyya, tunda da ake gani yanzu ma yawanci babu mutane sosai a ɓangaren makarantar boko wani lokaci a wasu sashi da haka, amma islamiyya za ki je ki gan kusan kowane yaro yana zuwa. So samu a nan ma akwai wasu irin hikimomin da za a iya haɗawa da malaman islamiyya ko islamiyyu din a tabbatar da cewa yaran nan an fahimtar da su wasu abubuwa. Amma sana'a ne a islamiyoyi ma ya kamata a ce an introducing din wayannan abubuwan nan din ya taimaka ma yara wurin ganin cewa ya kamata su tsaya da kafafunsu kafin lokaci kaza, don su iya taimaka ma kansu, su taimaka ma iyayensu.
Sosai. To baya ga abubuwan da suke haddasa shi wannan rashin aiki a tsakanin matasa da kuma matsalolin da yake iya haifarwa, mu je zuwa ga hanyoyin da ya kamata a bi a shawo kan wa'annan rashin aikin yi a tsakanin matasa. Wani shawara kake ganin zaka bayar ga iyaye? Bari mu fara da ɓangaren iyaye din. Wani shawara kake ganin zaka bayar ga ɓangaren iyaye wajen ganin an shawo kan matsalar rashin aikin yi a tsakanin matasa?
Eh to, gaskiya iyaye, yawancin iyayenmu suna iya bakin ƙoƙarinsu. Amma zan ƙara ba da shawara a kan ganin cewa a lokacin da yara ƙannenmu suka taso ko suka fara tasowa, a sa ido akan abokan da suke bi ko abokan da suke zuwa su neme su. Wani lokaci za ki ga aboki ne ya zo neman yaronka wai da gajeren wando. Haka ne ko ba haka ba ne? To irin wannan ya kasance wani rashin tarbiyya ne. Haka zai shigo, wai har wani uban ma ya ce tsayin kira ma shi, sai ya shiga ciki ya kira yaron ya ce ga wani abokinka na neman ka, kuma haka za su kwashi jiki su shiga cikin gida. To ya fara nuna alamun rashin tarbiyya, to zai iya influencing ɗin yaronka akan haka. Kuma zai iya ma duk abin da ka ɗora yaronka a kai ya hana shi. Domin a lokacin da kuka gyara wannan ɓangaren, to ɓangaren sa shi gurin aiki zai yi sauƙi, domin shi ne number two, tarbiyya sai kuma gurin aiki. Domin in babu tarbiyya, to yaro ba zai zo na gurin aiki ba.
Wannan abokin nan mai gajeren wando, to shi zai je dinga damun shi gurin aiki, ko kuma ya dinga koya mai ƙaryan da zai yi in bai je gurin aiki ba, ko ya je ma ogan shi ƙarya ya ce ai maman shi ba lafiya ko na abu, su tafi yawon su. Daga nan kin ga an samu matsala. Amma iyaye su yi ƙoƙari su sa yara a gurin aiki mai inganci, a gurin oga da yake da kishi na ganin cewa yara sun amfana kuma sun taso yadda ya kamata. Sa'annan na uku, so samu a bincika shi yaro me ya fi so. Ba wai ku ce, "A ni fa aikin nan gaskiya ana samun kuɗi, wani ka je ka koyi aiki kaza don ana samun kuɗi." A'a, ku duba yaron ku menene ya fi ƙwarewa a kai. In ya fi ƙwarewa a kan ƙere-ƙere, to sai ku nemi aikin da ake ƙera abu kamar welder ko, domin kullum ana kan samun wasu fasaha akan irin wa'annan ayyukokin ma, domin a duk lokacin da aka ce an samu wani sabon abu, to wani yaron tunda yana da passion akan abin, to yana gani, to ya san da zai kera abin. To sai a samu mai aikin da ake kere-kere, wanda shi ma karan kanshi wani rana zai iya tunanin wani abu kuma ya kera. Saboda haka iyaye, don Allah a jajirce gurin ganin cewa yaranku sun koyi aiki, aikin hannu, ba sana'a ba. Domin na ga yawancin iyaye yanzu nan wasu su ce yaro ya je koyi, ya je ya dinga yin aiki, ba ma koyon sana'a ba, ya je ya dinga yin aikin da za a dinga biyan shi, wato instant payment kenan, wanda da ka je ka yi aiki za a biya ka. Yana gurɓata tarbiyyar yaro, because za ki gan wani ne yana da ɗan ko factory haka, sai a ce ya je ya dinga ɗan packaging ɗin wani abu. Kin gane? To a lokacin da ba factory ɗin nan, ya zai yi? Killa ma ya shekara 10 a wannan factory ɗin, iya abin da yake yi shine packaging, ko packaging ɗin pure water, ko kuma wani dai packaging haka, wanda ko wanda aka kawo shi yau yau zai iya yin wannan aikin.
Maimakon a sa yaro ya koyi gundarin aiki, sai kuma a je a sa shi yana ɗan yin wasu 'yan ƙananan abubuwa da kawai za a biya shi ba tare da ya koyi asalin aiki wanda zai amfane
asalin aiki ba. Saboda haka kina ganin dole irin wa'annan abubuwan nan suna ƙara kawo rashin aikin yi, domin in dai a hakan za a dogara, ka je ka yi aiki a biya ka yanzu, to nan gaba an ka zo ka samu kanka a inda babu irin factory ɗin nan, ya za ka yi? Kamar akwai wani wanda na je gun shi shekaran jiya yana min aski, sai ke bani labarin irin yadda suke kwashe ta a makaranta. Ya ce amma ya gode ma Allah ya koyi sana'ar aski. Ya ce da abin da yake riƙe kanshi kenan a makaranta, bai damun iyayen shi. Ya ce, "A to kana da shago a can ne, ko kuma akwai wani mai shagon da kake zuwa gurin shi in ka yi aiki ku raba kuɗi?" Ya ce a'a, a tsakaninsu abokai da wasu wannan ne, yana da dai da clipper ɗin shi, zai je har gida ya ma aski ka biya shi. Na ce, "Nawa kake ansa?" Ya ce 700 har 1000 yana ansa. Na ce, "To ai ba ma bambanci da mai shago kenan." Ya ce haka ne kuwa. Ce to kin ga irin wannan ilimi ne, amma kuma ya ga miki shekara nawa yayi yana koyan aikin nan, sai kin yi mamaki, ko ba haka bane? Saboda haka koyan aiki ya fi a ce yaro ya je ya yi aiki a biya shi, babu wani abu a kan shi, is equivalent to ma ba abin da ya sani, wanda kuma abin da muke fuskanta
Kusan kawai kamar za a ce dako yake to.
Yana dako, dako ne ma, ba wani kusa, yana dako ne kawai.
To baya ga su iyayen, ko kuma dai nan cikin shawarar ga iyayen, idan muka duba wasu iyayenmu za su ce sun yi ƙoƙari sun sa yaro a makaranta, kuma suna da wannan buri na cewa idan yaro ya yi makaranta ya gama, sun gama kashe kuɗinsu a ɓangaren yaro ya yi karatu, kawai su tunaninsu zai samu aiki ne, zai samu aikin gwamnati, zai samu aiki a wani babban kamfani ko wani abu. So shi kenan, shine inda yaro sun sa yaro a hanya kenan, ya samu aiki kenan, ba tare da la'akari da cewa ok, to yanzu fa da yawa fa akwai waɗanda sun yi sun gama, sun haɗa digirin nan ko qualification na karatun sun tattara, sun zo sun aje shi, kuma ba aikin yi ba. Ya ka kalli wani abu? Wani shawara zaka ba mu iyaye game da waɗanda suke da ire-iren wannan tunani?
Eh, to gaskiya abin ya canza. In kin duba a can da iyayenmu, su iyayenmu sukan gaya mana a lokacin da suke makaranta ma ba irin gatan da ba a musu na ganin cewa eh, su ma yi karatun, wanda gwamnati ne ma karan kanta take Encouraging nasu, wato take ba su ƙwarin gwiwa na su yi karatun. Bayan mutum ya yi karatu ma, suna gamawa akwai aikin da yake jiranka. Za a baka gida, za a baka mota, za a baka kuɗi ma wanda zai ishe ka ma ka yi aure. Haka ne ko ba haka bane? Amma yanzu fa, wallahi ka je ka gama masters ɗinka kai, ko PhD ne ka je ka yi, wanda ma yake da ND wallahi ya fi ka galihu. Because me? Yanzu abubuwan sun canza. Ba abin menene ka karanta, a'a, menene yake a kanka, menene yake a kwakwalwanka da za ka iya yi wanda mun san yes, kana iya ba da wani gudumawa a cikin wannan tafiya. Beside, karatun ma yana da amfani, amma yanzu za ki duba karatun da ake yi ba irin karatun da ake yi da ba ne. Yanzu karatu ne na kawai ka zo ka rubuta exam, ka yi passing, shikenan. Wani ma wallahi wani ma ba zai dinga shiga aji ba, amma da exam ya zo ya san yadda zai dan yi wani wannan, ya yi summarizing din handout duka, ya dinga jacking. Ina ga miki, ba bacci fa, TDD kawai yana cramming. Wallahi da ya fito zai iya fitowa da first class ko kuma second class upper. Haka ne ko ba haka bane? Don Allah, irin wannan in ya fito, in aka sa shi a bakin aikin da abin da ya karanta aka sa shi a bakin aikin, zai iya? Ba zai iya ba, because an ga an gurbatar da abin. Amma a lokacin da ya kasance an je ka je makaranta, to an ce akwai practical exams, wanda yake wahala yanzu. Everything yanzu nan ya kasance kawai theory ne kawai. Amma akwai wasu kamar bangaren lafiya, dole sai ka yi practical exams. Amma za ki ga wasu sashi, wasu bangare, sai dai a ce an tura ku practical. Practical din ma wani lokacin kun dawo sai dai ku zo ku yi presentation. Presentation din ma karatu ne. Shi ne yasa za ki ga yawancin al'amarin ya kasance in dai ka zo ka gama makaranta, ka gama makarantar ma, inda za ka je ma a ɗauke ka aikin, da sun ma interview ma za su gan kai wannan ba komai a kan shi, kawai mu sallame shi ya wuce. Haka ne ko ba ka? So iyaye, don Allah a daina ganin cewa da yaro ya gama makaranta shikenan zai samu aiki, ko kuma wannan da kuke bashi shine zai tabbatar da ci gabansa nan gaba. A'a, ku neman masa aiki ya hada da wancan din. In ya samu wancan, to falillahil hamd, amma wannan shine dahir.
To mun dai ɗebo a wato hanyoyin shawo kan wannan matsalar rashin aikin yi a tsakanin matasa da zafi, sai kuma gashi lokaci yana ƙoƙarin ƙarewa. To amma kamun mu naɗe taburman shirin, a takaice wani shawara ne za ka iya ba masu kansu matasan gaba ɗaya gaba ɗaya akan abin da ya shafi rashin aiki da kuma koma menene, wani shawara za ka ba matasa gaba ɗaya?
To mutanenmu matasa, to shawara ya rage gare mu baki ɗaya, domin in mun yi daidai za mu gani, in ba mu yi daidai ba shi ma za mu gani. Don Allah, ba tare da ma mun ɓata ma juna lokaci ba, mu je mu koyi sana'a, sannan mu koyi aiki yi, domin ita sana'a da aiki yi su ne suke tabbatar da cewa za ka iya zama wani abu nan gaba. Ko da za ka bi ɗan siyasa, zai ganka da kima da daraja. Amma a lokacin da baka da aikin yi, baka da sana'a, kawai dai kana gararan ba ne, ka je ka mannu da wani ɗan siyasa, a zai ce ga banza ya samu, ko ba zai amfani da shi yadda ya kamata, ko ba haka ba ne? Meanwhile ga yaran su can ƙasan waje suna karatu, ko ba haka ba ne? Don Allah mu yi ƙoƙari mu samu aikin yi don mu taimaka ma iyayenmu, iyayenmu su amfana da mu kafin su ma nasa lokacin ya yi na tsufa, ko ba haka ba ne? Domin su ma ai suna wanke tukunya ne don gobe. Amma a lokacin da kuma ya kasance kai baka amfanar da kanka ba, balle ka amfanar da su, kuma inda za ka iya amfanar da kanka baka kama shi a matsayin wani abu wanda zai tabbatar da cewa yes, ka yi shi don ya amfanar da kanka ba, to su na ga su da su ma jira suke ka zama wani abu. Da Allah mu daina dogara da makaranta kadai, a yi karatu kuma a koyi sana'a.
To, mun gode Dr. Mansur da wa'annan shawarwari, kuma a daidai wani lokaci za mu naɗe taburman shirin. In ji Hausawa suna cewa laifin daɗi ƙarewa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Dandalin Matasa a yau, da kuma wato maudu'in da muka tattauna na cewa rashin aikin yi a tsakanin matasa, me yake haddasa shi, matsalolin shi da kuma yadda za a shawo kan shi. To, a madadin hukumar gidan talabijin na Kaftan Hausa, wato babban bakon namu wanda ya yi mana bayanai kuma muka tattaunawa da shi akan wannan maudu'in cikin wannan shiri, wato Dr. Mansur Ismail, ni Amina Adamu nake cewa ku huta lafiya.